Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana. Wanda marubuciya Momi Minal ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Domin kasancewa tare da ni Maman Al'amin a cikin ƙayataccen labarinmu da muke gabatar muku da shi mai suna Ɗan Minista, wanda yake ɗauke da darussa na rayuwa gami kuma da ban dariya. Ku garzaya Abnus Hausa TV, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Kar ku manta sunan Abnus Hausa TV. Sai kun zo. Jalaluddin kuwa tuni ya gano Nusaiba ce ake wa haka, kuma ya san ba kowa ba ne ɗan iskan da aka ce mijinta ne tabbas. Idan ya ga Abdul Jabbar kashe shi zai yi domin ya riga da ya cuce shi ya ruguza mai duk wani tsarinsa. Kawai sai ya ji hawaye yana saukar mai a idonsa. Ana cikin haka Dadi ya shigo gidan, a lokacin muryar Nusaiba har ta dusashe ba a ma jin me take faɗa. Jikin kowa da ke gurin rawa yake yi, Dadi na shigowa falo ɗin. Ya fara cewa lafiya? Me ke faruwa na ganku haka? Mom ce ta sa kuka tana cewa yau na ga ruwan sharri ni Murjanatu. Sharri ake so a yi min a gidan nan. Cikin tsawa Dadi ya ce sharri kamar yaya, me ya faru kuma? Cikin kuka Mom ta ce kwartaye aka kawo min ɗaki. Kwartaye kuma? Su waye kwartayen? Dadi ya tambaya. Jalaluddin ne karab ya ce waye in banda Abdul Jabbar, shi ne yake so ya nuna wa kowa shi ɗan iska ne, ya saba ɓata yaran mutane. Wani mugun duka Anta Amarya ta kai wa bakin Jalaluddin sannan ta ce me ya kawo ka gidan nan? Ba an ce kar ka ƙara zuwa ba? Dadi ne ya ce bashi yanzu zan kira 'yan sanda su tafi da shi. Ba shiri Jalaluddin ya bar gidan yana mai ƙunci na rashin samun abin da yake so. Shi ma mai gadi fita ya yi a ɓangaren Mom. Mom kuwa sai kuka take yi da zage-zage, wai ana so a mata sharri. Fina kuwa ko a jikinta har sai da ta ji maganar da Jalaluddin ya yi sannan jikinta ya fara rawa. Dadi kuwa shi ma da kansa bugun ƙofar ya ringa yi akan na ciki ya fito. A yanzun kam ba a jin komai domin tuni Nusaiba ta sume saboda ta ji mazaje. Shi ko Abdul Jabbar a lokacin da Dadi ya fara bugun ƙofar a lokacin ya dawo hayyacinsa. Don haka ya shiga furtawa Nusaiba kalaman soyayya har da kukansa. Kuma a lokacin Dadi ya bar buga ƙofar kowa yana jin sa. Cikin tashin hankali Mom ta ce kamar muryar ɗana Abdul Jabbar nake ji, wayyo ni Murjanatu. Me ke shirin faruwa da ni, karuwa a gidana kuma a ɗakina? Wani uban ihu Fina ta kurma tana kiran sunan Abdul Jabbar. Lokacin ne fa Abdul Jabbar ya gama dawowa hayyacinsa saboda ihun Fina da ya ji. Ɗakin da yake ya shiga bi da kallo inda ba gezo idonsa yake masa ba, ya dai gani kamar a ɗakin Mom yake. Basarwa ya shige bayi ya haɗa ruwa mai ɗumi da ƙamshi ya dawo ya ɗauki ‘yar amana a kafaɗarsa. Ya koma bayin ya shige da ita cikin ruwa sun daɗe sosai a cikin ruwan sannan Nusaiba ta farfaɗo. Fina da Mom kuwa sai buga ƙofa suke yi suna ihu, Anta Amarya da Dadi kuwa gefe suka koma kan kujera suka zama 'yan kallo. Abdul Jabbar kuwa duk yana jin irin ihun da Mom da Fina suke yi amma yi banza da su sosai ya gasa Nusaiba ya mata wanka domin har wankan tsarki shi ya mata don kuwa ko yatsanta ba ta iya ɗagawa kawai dai tana bin sa da ido saboda takaici. Sai da ya maida mata da kayanta shi ma ya mayar da nashi sannan ya cire zanin gadon ya sa wani. A lokacin kuwa Mom tana ta yi wa Dadi masifa wai ya kira mai ɓalla ƙofa. Sannan ta yi ta zagin Anta Amarya wai ita munafuka ce ita ta shirya komai. Mom na wannan tijarar Abdul Jabbar ya buɗe ƙofa ya fito sai murmushi yake yi. Dadi ya fara ganin sa don haka Dadi ya tashi ya nufe shi ya ce you are very stupid, kai da waye a cikin ɗakin? Mom na jin haka ta yunƙuro su a guje. Tas tas ta sauke wa Abdul Jabbar maruka uku zafafa. Sannan cikin masifa ta ce Abdul Jabbar kai da waye a cikin ɗakin? Ita kuwa Fina kicin ta shige da gudu ta fito hannunta riƙe da sabuwar wuƙa. Ɗakin Mom ta nufa a guje Abdul Jabbar ya bi bayanta su ma su Mom da Anta Amarya suka bi bayan su. Fina kuwa na shiga ta nufi wajen gado domin kuwa mutum ne a kan gadon, ƙudindine cikin bargo. Ɗaga hannayen da ta yi da wuƙar a hannunta ta saita wuyanta za ta caka a cikin wanda yake kwance kan gadon.
Abdul ya shigo da gudu ya riƙe hannayen Fina ta baya yana ƙoƙarin juyo da ita su fuskanci juna. Su Mom ne su ma suka shigo a guje, ita ko Fina sai ƙoƙarin ta caka wuƙar take yi. Abdul ko yana ƙoƙarin ƙwace wuƙar, nan fa suka shiga kokawa. Inda Fina take kuka take cewa, "Ka cika ni Abdul, tabbas sai na kashe kowace shegiya ce a kwance a nan, tabbas sai ta san ta shiga gonar da ba tata ba." Mom ce ta ƙarasa jikin gadon ta yaye bargon da Abdul ya lulluɓe ta da shi. Wani uban ihu Mom ta sa, da sauri kowa ya ƙaraso gurin don su ga waye. Nusaiba suka gani, Fina kuwa juya wuƙarta ta yi kan Abdul ta saita cikinsa. Cikin kuka ta ce, "Abdul, ka cuce ni. Ka rasa wa za ka bi sai wannan tsinanniyar yarinyar karuwar. Kashe ku zan yi Abdul domin ba zan iya jure ganin ku ba." Wuƙar Fina ta ɗaga da niyyar ta caka mishi kuwa Abdul a zafafe ya murɗe hannunta don ya ƙwace wuƙar, amma Fina ta ƙi cika mar, haka suka yi ta kokawa har ta yanke shi a dantsen hannunsa. Shi ko Abdul wani zazzafan mari ya watsa mata a fuska. A gigice Fina ta jefar da wuƙar ta dafe kuncinta. Mom na ganin haka ita ma ta ɗaga hannunta ta watsa wa Abdul marin da har sai da ya ga haske ya gifta mai. Sannan ta koma kan gadon ta jawo ƙafafun Nusaiba ta faɗo da ita ƙasa kan tiles. Ai wata azababbiyar ƙara ta saki tana wayyo kunkuminta. A zafafa Daddy ya yo kan Mom. Ya wanke ta da wani lafiyayyen mari, sannan cikin huci ya ce, "Me yarinyar ta miki da zaki mata irin wannan ɗanyen hukuncin haka?" Cikin huci Mom ta dafe kuncin da ta ce, "Alhaji, ni kamara saboda wannan tsinanniyar karuwar yarinyar, wato ma baka ga abin da suka yi min ba a cikin ɗakina, ai dole ma sai na kashe wannan makirar yarinyar kowa ma ya huta." You are very stupid, Murjanatu. Kin san kuwa matsayin wannan yarinyar a gidan tsawon shekaru 4? Daddy ya faɗa yana nuna 'yar amana. To ba kowa ba ce ita face surukarki, matar ɗanki Abdul. Ba karuwa ba ce ita, matarsa ce, ya auro ta tun daga ƙauye. Kuma ni na hana shi da ya bayyana ta a matsayin matarsa har sai wani lokaci. To yanzu lokacin ya yi, an yi walƙiya kuma kun ganta. Juyawa Fina ta yi tana da wuƙar ta yi kan Nusaiba da ke zaune tana kuka. Anta Amarya na lallashinta. Ɗaga wuƙar ta za ta soki Nusaiba da ita, ba wanda ya ankara sai Anta Amarya. A zafafa Anta Amarya ta ture Fina da ƙarfinta, amma duk da haka sai da wuƙar ta kubuce ta yanki Nusaiba a gefen fuskarta. Fina kuwa na faɗuwa Abdul Jabbar ya ɗago ta ya wanke ta da maruka lafiyayyu har guda biyu. Sannan ya ce, "Fina, ina so ki sani a yau ni Abdul Jabbar Ashiru Maina na yanke igiyata ɗaya da ta rage a kanki, saboda haka ki je na sake ki." Wani ihu Fina ta saka sannan ta saki wani marayan kuka cikin baƙin ciki ta ce, "Abdul Jabbar, ka sake ni saboda wannan tsinanniyar yarinyar, saboda ka yi aure shekara da shekaru ka ɓoye min ban sani ba, sai yau da ka ɗanɗana tata kalar zumar shine da abin da za ka saka min kenan akan yarinyar ma da ba kai take so ba, tana soyayya da wani kuma kowa ya san da hakan." Wani murmushi Fina ta ce, "Shikenan Abdul Jabbar, a yau ko baka sake ni ba zan haƙura da kai, sai dai ina so ka tuna ni Nafisa na yi sadaukarwa da yawa Abdul a kanka, wacce ba kowace mace bace za ta iya, sannan ina so ka sani ni ma a budurwa ka same ni, bayan ka samu abin da kake so ka shiga wulaƙanta ni, amma ba damuwa Abdul Jabbar, na haƙura da son ka ko da kuwa hakan zai zama ajalina domin ka ci amanata, don kuwa Abdul Jabbar a kanka har niyyar yin zina na yi. A da na so na bi zigar ƙawata Zula akan na fita waje da nemi wani namijin tunda kai baka bani kulawa, har na yi niyyar hakan, domin kuwa akwai wani dare bayan ka dawo daga Italy baka saurare ni ba. Na sanarwa Mom ta sa ni na shirya, ita ma ta ƙara min da nata shirin duk dan mu faranta maka, amma ƙarshe muka je har ɗakin ka, ƙarshe ma baka kwana a gidan ba. Na yi niyyar fita waje domin na biya buƙatata, sai kuma na kasa yin hakan domin har na kira tsohon saurayina Prince Ayman akan zan zo masa. Zan zo na same shi a hotel ɗin da yake, sai kuma na gaza yin hakan. Abdul Jabbar, ba don komai ba sai don irin ƙaunar da nake maka, domin ba na son kasancewa da kowane namiji in ba kai ba. Ƙarshe haka na haƙura ne ta ciwon mara saboda abubuwan da na sha domin na gyara aurena, amma ƙarshe duk baka ga wannan ba. Har bari na da kai sama da shekaru 3. Na jira ka amma yau ni ka ci amana Abdul, shikenan. Sai wata rana. Fina na kaiwa nan a maganar ta ta juya ta nufi ɗakinta da gudu tana kuka.
Mom kuwa kallon Abdul Jabbar ta yi da Daddy sannan ta ce mun kun kyauta, burinku ya cika. Amma ina so ka sani Abdul Jabbar, ni ban yarda da wannan auren naka ba, sannan ba zan taɓa karɓar wannan munafukar yarinyar ba a matsayin surukata. Ka gane ko? Kuma Fina ba ita ka wulaƙanta ba, ni ka wulaƙanta Abdul Jabbar, na gode. Saboda haka ba kai ba ni tunda har ka iya rabuwa da Fina duk irin sadaukarwar da ta yi a gare ka amma ya tashi a banza. Ana cikin haka Fina ta fito da akwatinta tana ja tana kuka. Mom ce ta nufe ta amma Fina ta ɗaga mata hannu cikin kuka ta ce a'a, babu buƙata, na gode da irin kulawarki a gare ni. Sannan ta ja akwatin da ta fita ta wulla a cikin motarta wadda dama dadinta ne ya siya mata. Ta ja motar, mai gadi ya buɗe mata ƙofa, a guje ta fice a gidan. Allah sarki mai Fina, Allah ya kiyaye hanya. Dadi kuwa kallon Anta Amarya ya ce ki daure yarinyar nan, ki ja yarinyar nan ku bar sashin nan. Anta Amarya kuwa tallafawa Nusaiba ta ta kama ta suka bar sashin. Dadi kuwa kallon Mama ya ce ina so ki sani ranar Juma'a zan aurar da Ikram. Za a yi gagarumar walima. Su tare a gidansu. Abdul ma da matarsa a ranar za su koma sabon gidansu. Cikin masifa Mama ta ce ni ina ruwana da wani Abdul Jabbar, ban san shi ba. Ikram kuma ba uban da ya isa ya aurar da ita a yanzu. Wani mugun kallo Dadi ya mata sannan ya ce ya dai rage naki, ni dai na sanar miki. Don haka na fita haƙƙinki domin ni ba zan bar ɗiyata ta koyi baƙin hali irin naki ba. Abdul Jabbar kuwa matsawa ya kusa da Mom ya ce Mommy, don Allah ki haƙuri ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. A'a, ni na faɗa maka ban san ka ba. Kawai ka je abinka, ba na son jin komai daga bakinka. Mom ta yi magana da ƙarfi, Daddy kuwa cewa ya ba komai Abdul Jabbar, je ka kawai. Ka ba ta wani lokaci. Sannan Daddy ya dubi Mom ya ce ina so ki sani kowa ya tuba don wuya ba lada. Kin dai ji da kunnenki abin da surukar taki ta ce. Ta yi niyyar abin da ta ce ta yi niyyar aikatawa, saboda haka ma ko da ta basa ba lada domin ba don Allah ta yi niyyar bari ba. Sai dai can wani nufi nata na banza. Saboda haka idan kin ƙyale wa duniya naki ɗan ke kika cutu. Tunda ita ga ta can ta tafi gun nata iyayen kuma za su karɓe ta hannu biyu. Dadi na kaiwa nan ya ficewarsa, shi ma Abdul Jabbar ɗakin sai koma yana zubar da hawaye. Ita kuma mayafin da ta ɗauka ta fice ta bar gidan. Bayan kwana 2, ‘yar amana ko abin duniya duk ya ishe ta domin kuwa kullum a cikin kuka take saboda baƙin cikin abin da Abdul Jabbar ya yi mata. Gashi kullum sai ta nemi Jalaluddin ta wayar Anta Amarya, amma wayar sai ta ringin ya ƙi ɗauka. Da haka hankalinta ya ƙara tashi domin ta san Jalaluddin fushi yake yi da ita. Anta Amarya kuwa sosai take kula da Nusaiba tamkar ‘yarta ko ƙanuwarta. Dan gyara sosai take mata irin na masu jego saboda aika-aikar da Abdul Jabbar ya yi mata. Abdul Jabbar kuwa kwana biyun nan kwata-kwata baya cikin nutsuwarsa saboda fushin da mom take yi da shi. Dan duk safiya sai ya je ɗakin ta dan ya gaishe ta, amma haka za ta masa korar kare. Dan haka Abdul Jabbar duk ya fita hayyacinsa don ko ta kan Nusaiba bai sake bi ba. Amma tana nan maƙale a zuciyarsa ga lamarin kes ɗinsa da su Abban Fina, domin kuwa a jiya ne Allah ya bashi sa'a tarkon da ya ɗana musu ya cafke su, domin kuwa a yanzu su Abban Fina suna can tsare domin za su shiga kotu. Da haka Abdul Jabbar duk ya biya birkice domin yana buƙatar addu'ar mom, gashi mom tana fushi da shi. Shi kam yana tsoron su Alhaji Bilyaminu su yi nasara a kansa domin ya san tabbas suka yi nasara in suka fito sai sun ga bayansa da dukkan ahalinsa. Don haka Abdul Jabbar ya birkice ya rasa nutsuwarsa. Duk a cikin kwana 2 ya bi ya rame ya lalace, gashi jibi ne ranar tarewarsa a sabon gidansa. To daɗinsa ɗaya ma Daddy na yi masa addu'a tare da kwantar masa da hankali. Fina kuwa tun da ta koma gida ba ta da aiki, kullum sai kuka saboda baƙin cikin abin da Abdul Jabbar ya mata. Gashi kuma kullum son sa ƙaruwar mata yake yi, mom ɗinta kuwa abin har haushi yake bata. Don haka ta shawarci Abban Fina domin ya yi wa Fina biza ta bar ƙasar ta tafi can America. Ta ƙaro ilimi, ƙila ta samu sassauci. Ko da suka samu Fina da zancen sai cewa ta ita kam a yanzu ba ta da ƙwaƙwalwar da za ta ɗau karatu. Kawai dai ta yarda za ta je Dubai ta ɗan huta kaɗan domin akwai wasu ƙawayenta a can. To ana washe garin Fina za ta tafi ne labari ya same su akan SS Abdul Jabbar Maina ya kama abbanta da abokanansa.
Fina ta yi kuka kamar me, kuma ta je gurin da aka tsare su ɗin, amma an ce ba beli. Domin kuwa dole sai sun je kotu. A lokacin ne fa Fina ta ji ta fara tsanar Abdul Jabbar. Wato duk tsanar da yake mata ba zai tsaya a kanta kawai ba, har sai ya sa iyayenta a ciki. Ita kuwa mom ɗin Fina yau har gida direba ɗinta ya kawo ta gurin mom ɗin Abdul Jabbar. Sosai ta ciwa mom mutunci akan ta jawa ɗanta kunne ya fito mata da mijinta. Haka ta gama tijarar ta ta tafi, ita kuwa mom sosai ranta ya ɓaci. Da haka Abdul Jabbar yana shigowa falo ɗin ta tsinke shi da mari. Cikin huci ta ce, "Ba ni ba ka yar abada muddin baka je ka fito da daɗin Fina ba." Cikin kuka Abdul Jabbar ya ce, "Haba mom, kamata ya yi ki yi bincike ki ji, sannan ni ba ni na tsare su ba. Kuɗin gwamnati da na talakawa suka ci, gwamnati ta tsare su. Saboda haka ni ba ruwana, aiki na kawai nake yi." Wani marin mom ta kuma sauke mai ta ce, "Wato ina faɗa kana faɗa ko? To wallahi ya zame maka dole ka saki Alhaji Kasimu da abokanansa ko na tsine ma." A razane Abdul Jabbar ya kalli mom yana kuka ya ce, "Tabbas yau zatona ya fara gasgata. Mom, anya ko ke kika haife ni?" "Ita ta haife ka, Abdul Jabbar. Kawai dai ita ɗin mahaukaciya ce kuma jahila marar basira, balle tunani. To wallahi ki sani, muddin kika sa Abdul Jabbar ya saki mutanen nan, to a bakin aurenki, don har sai na miki saki ɗaya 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 har uku." Dadi ya faɗa rai a ɓace. Cikin masifa mom ta ce, "To sai me dan ka sake ni? To ni bara ka jima, dama a shirye nake." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.